Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan safiyar ta yau Laraba, 31 ga watan Mayu, shekara ta 2023.
Cikin shirin namu ne za ku ji martanin wasu 'yan Najeriya game da cire tallafin man fetur da sabuwar gwamnatin ƙasar ta sanar jim kaɗan bayan shan rantsuwar kama aiki. Za kuma ji cewa sabuwar gwamnatin jihar Sokoto ta soke wasu ayyuka da shirye-shirye da wasu naɗe-naɗe da tsohuwar gwamnatin jihar ta yi. Bayan nan kuma muna tafa da rahoto na musamman ga yadda hukumomi a Najeriya suka dukufa wajen faɗakar da al'umma domin kaucewa ambaliyar ruwa a ƙasar. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga cikakkun labaran duniya. Rasha ta ce Ukraine ce ke da alhakin harin da wani jirgin sama mara matuki ya kai kan Moscow a yau Talata, yayin da sojojin Rasha suka kai hari ta sama karo na 17 akan babban birnin na Ukraine a cikin wannan wata. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ko dai ta harbo ko kuma ta daƙile jirage marasa matuki guda takwas da suka auna a yankin Moscow. Magajin garin Moscow Sagi Sobyanin ya ce harin ya lalata wasu gine-gine biyu tare da jikita mutane biyu. Mai magana da yawun Kremlin Dmitry Peskov ya faɗa manema labarai cewa an sanar da shugaba Vladimir Putin halin da ake ciki. A nan take dai jami'an Ukraine ba su ce ufan ba game da wannan batu. A yau Talata ƙasar Uganda ta yi Allah wadai da martanin ƙasashen yammacin duniya dangane da wata sabuwar dokar kuntatawa 'yan maɗigo da luwaɗi da ƙasar da ke gabashin Afirka ta ɓullo da ita, wadda ake ganin ita ce mafi tsauri a duniya, ta kuma ce barazanar sanya takunkumi daga masu bayar da tallafi makirci ne kawai. Dokar, wadda shugaba Yoweri Museveni ya rattaba hannu, ta ƙunshi hukuncin kisa ga masu jima'in jinsi ɗaya, musamman da ƙananan yara da nakasassu, laifin da ya hada da yada da cutar, wato yada cuta mai karya garkuwar jiki ta hanyar luwaɗi. Matakin zartar da dokar da aka sanar a jiya Litinin ya janyo mai da martani cikin sauri daga gwamnatocin ƙasashen yamma, kuma matakin zai jefa ƙasar cikin haɗarin rasa tallafin biliyoyin daloli da take samu daga waje a duk shekara. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi barazanar rage tallafi da kuma sanya takunkumi a kan ƙasar, yayin da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce gwamnatin Amurka za ta duba yiwuwar takaita wa jami'an gwamnatin Uganda izinin shiga Amurka. Ana sauraron labarin ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Iran da hukumar kula da makamashin nukiliya ta ƙasa da ƙasa da ake kira IAEA a taƙaice sun warware wasu tambayoyi game da ɗaya daga cikin cibiyoyi uku da masu bincike suka gano wasu tarkacen nukiliya da a baya ba a bayyana ba, a cewar kafa yada labaran Iran a yau Talata. Hukumar ta IAEA ta kwashe shekaru tana neman bayanai daga Iran game da abin da masu bincike suka ce an ga barbashin uranium. Tarurruka da dama da suka hada da ziyarar da shugaban, wato da shugaban hukumar ta IAEA Rafael Grossi ya kai a watan Maris a Tehran sun sa Iran ta yi alkawarin ba da haɗin kai a binciken. Kafofin yada labaran Iran sun faɗa a jiya Talata cewa ɓangarorin biyu sun warware matsalar cibiyar Marivan da ke lardin Fars. Sabiyawa 'yan ƙasar Sabiya masu bore wato sun ragargaza wasu motoci biyu na 'yan jaridar Albania a garin Leposavic da ke ƙasar Kosovo a yau Talata, kwana ɗaya bayan da sojojin ƙungiyar NATO 30 da masu zanga-zanga su 52 suka jikkata a yayin wata arangama, yayin da ƙungiyar tarayyar Turai ta EU da jami'an na NATO suka buƙaci a kai zuciya nesa a dakatar da tashin hankalin. Tun bayan da shugabannin karamar hukumar na 'yan kabilar Albania suka kama aiki a arewacin Kosovo da ke da mafi yawan Sabiyawa a yankin, ake ta samun karuwar tashe-tashen hakula bayan zaɓen da aka yi a watan Afrilu wanda Sabiyawa suka kauracewa, wani lamari da ya sa Amurka da ƙawayenta suka caccaki gwamnatin Pristina a ranar Juma'a. Shugaban sashen harkokin waje na ƙungiyar tarayyar Turai Joseph Borrell ya buƙaci shugabannin Kosovo da na Sabiya da su lalubo hanyar yayyafa rikicin ruwa, wato wutar rikicin ruwa, ta hanyar tattaunawa. A wani taron manema labarai, Borrell ya faɗi cewa akwai tashe-tashen hankula sosai a nahiyar Turai, ya ce ba za mu so a ƙara samun wani rikici ba a halin yanzu.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC.
Yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu, za mu fara daga Najeriya. A daidai lokacin da kamfanin man fetur na ƙasa ya fito yana cewa yana goyon bayan cire tallafin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi. Wasu 'yan ƙasa sun bayyana ra'ayoyi mabambanta akan matakin, inda wasu na ganin gwamnati ta kyauta, wasu kuma na ganin an yi hanzarin cire tallafin. Kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta aiko mana.
A wani abu mai kamar mayar da martani, sa'o'i 24 bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafi akan man fetur, wasu 'yan ƙasa sun nuna ɓacin ransu akan wannan mataki, inda suke ganin 'yan ƙasa za su ci gaba da wahala ne tun ba a je ko ina ba. Tsohon sakataren lafiya a ƙaramar hukumar Zaria, Dr. Abu Yazid, yana cikin masu irin wannan tunanin.
Cire tallafi a wajena, waɗannan kuɗi ne da waɗansu suke ɗiba kuɗin shine za a daina ba su. Kuɗin ƙarin mai, illan shi shine idan aka ƙara mai, komai sai ya tashi, saboda transport zai tashi, kuma abubuwan da ake ɗiba na transportation dole ne su ƙaru. Kin gani, idan aka yi haka, to saboda haka komai zai tashi, wahala zai ƙara abu ne, saboda talakawan Najeriya suna cikin bala'i. So mutane kaɗan ne suke iya cin abinci sau uku a rana, idan yawanci sau ɗaya ne ko sau biyu kuɗin.
Shi ma Abubakar Awwal ya bi sahun Yazid, inda ya ce dama manya ne ke rarrabawa kansu kuɗin, ba wani tallafi ake bawa 'yan ƙasa ba.
In kika dibi Najeriya ga baki ɗayanta, kila jihohin da suka yi amfana da subsidin nan bai yi Abuja, Lagos, irin su Port Harcourt da sauransu dai. Misali yanzu haka irin su Sokoto, ko ina dai a faɗin ƙasar nan za ga mafi yawa mai sai ka gan shi daga 220 da 50 har 300. Sun ka ce irin su Maiduguri 300, su Adamawa haka part of, in ka shiga wani lungun ma, wani local government, 350 za a matsa maka shi. Kin gane? To ke ga haka ma wasu suna cutuwa, talakawa na cutuwa, masu shan su ma waɗanda ke harkar subsidy ɗin manyan su ma suna cutuwa. Yanzu na san da cewa za ga mutum yana bin miliyan 500, sai a saka maka irin miliyan 80, kuma sai a saka cikin list ɗin wanda aka biya, sai a ƙyale ka. Ga hanyoyi sun lalace, transport ya zama wahala, ɗaukan man ma ka kai shi wani gehe. Shi subsidy, in kin lura, gaba ɗaya corruption ne a ciki, sai a ce an biya, ka rasa wa aka biya.
A hira ta da wani mai sayar da mai a bayan fage wanda ya ambaci sunansa da kanshi, ya nuna mini cewa yau suna sayar da lita ɗaya na man fetur akan ₦300 zuwa 350 a cikin garin Abuja.
Sunana Usman Abubakar.
To, na ganka riƙe da jerikan man fetur, lita nawa ne a ciki?
Lita 10 ne a ciki, hajiya.
Nawa kenan ake saida shi?
Gaskiya muna sai da shi 3,000 zuwa 3,500. In ya yi wahala ma har 4,000 muna sayarwa.
Kenan kowane lita ya tashi a 350 ko 400 kenan.
Eh, lallai haka ne, hakika.
To, me burin ka ga wannan ƙasa ganin halin da muka shiga?
Ni karan kai na, hajiya, ba haka na so ba, saboda ba iya wannan business ɗin na riƙe ba. In ta yi wahala ne muke zuwa mu nemi na abinci a ciki. In ba ta yi wahala ba, saboda muna yin kasuwa irin na hanya, irin mu sayar da kaya akan gosulo. To kin ga duk ranar da aka ci ana wahalan mai, to mu kuma ba za mu samu daman da gosulo zai haɗu har mu ci abinci ba. Dole ne za mu saki wannan hanyar mu dawo hanyar da muka san za mu ci abinci.
Hirata da Usman Abubakar mai sayar da man fetur a bayan fage kenan. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Madalla, a gaida Madina Dauda da wannan rahoton. Har yanzu muna Najeriya, inda za a ji cewa duk da kasancewar ƙasar mai bin tsarin dimokuraɗiyya, wani abu da ke ɗaukar hankalin jama'a shine rashin ci gaba da ayyukan da gwamnati ta fara idan mulki ya kubuce mata wata gwamnati ta karɓi mulkin. Wannan na zuwa ne lokacin da wasu sabbin gwamnatoci a jihohi ke fitar da wasu tsare-tsare da ke shan bamban da na gwamnatin da ta gabata. Daga Sokoto, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoton.
An jima a Najeriya ana ganin sabuwar gwamnati na tafiyar da wasu ayyuka da suka saba wa gwamnatin da ta gada a haujin aiwatar da ayyuka ko kuma abin da ya shafi naɗin mukamai ko wasu abubuwa na daban. Sabuwar gwamnatin jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya ƙarƙashin jagorancin gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ta fitar da bayanai masu nuna sabawa ga ayyukan da gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal ta aiwatar, inda ta soke wasu daga cikin ayyukan da tsohuwar gwamnatin ta yi, kamar yadda jami'an hulɗa da 'yan jarida na gwamnan Abubakar Bawa ya sanar.
Dukkanin naɗe-naɗe da aka yi da ƙarin girma ga ma'aikatan jihar nan wanda gwamnatin ta wuce ta yi bayan ranar 19 ga watan Maris na shekarar 2003, an soke shi nan take. Haka ma canza sunayen manyan makarantun gaba da sakandare da aka yi a jihar nan da ma dukkanin wani abu da ke da alaƙa da shugabannin gudanarwa na waɗannan makarantu, shi ma an soke shi. Dukkanin naɗe-naɗen sarautu na gargajiya da tsohon gwamna Zaɓin Aminu Waziri Tambuwal ya yi Su ma an dakatar da su, kuma za a sake bitar su don tabbatar da cewa an lura da muradun al'umma. Dukkanin kantomomi da kuma kwamitocin riƙon ƙwarya na ƙananan hukumomi wanda gwamnatin ta gabata ta yi, su ma an soke su.
Haka ma an soke dukkanin filaye da gwamnatin da ta gabata ta raba a makonnin da suka shuɗe da kuma dakatar da gwanjon kayan gwamnati da aka yi. Na nemi mutanen da waɗannan dokokin suka shafa kai tsaye domin jin ta bakin su, sai dai na kasa samun wanda ya yarda ya yi magana saboda a cewar su ma'aikatan gwamnati ne, ba su magana akan abin da gwamnati ta yi. Na kuma tuntuɓi tsohon kwamishina a gwamnatin da ta gabata, Abdullahi Yusuf Hausawa, wanda ya mayar da wannan martani.
Amma kamar da kowa ya sani, makaman da aka nada na permanent secretary da DJs an yi shi ne akan cancanta. A haka issue na canza sunayen makarantun ne, wannan a yi shi ne abin da aka yi tunani cewa mutane ne wanda ya kamata a karrama su. Maganar kuma filaye da ake magana, filaye ba wanda ba a ba fili ba. Akwai ɗan jam'iyyar APC, akwai ɗan jam'iyyar PDP, akwai APGA, akwai lauyoyi, akwai alƙalai, akwai sarakuna, both APC da PDP.
To sai dai jami'an hulɗa da 'yan jarida na gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya ce abin da suka yi sun yi shi ne bisa cancanta.
Soke-soken da ake da kuma duk inda ka ji an ce an soke ko an soke, duk inda ka ji an ce an haka, to akwai matsala. To mun kuma lallai ba za mu ce bar abu ya taimaka jihar Sokoto da matsala ba, saboda mun zo duk inda aka tada matsala kyanta a gyara ta, bai yiwa matsala kuma abin matsala bisa matsala.
Wasu na ganin cewa kamar gwamnatoci a Najeriya sun al'adanci rashin abin da ake kira continuity, ma'ana abin da gwamnati ta yi idan wata sai ta sauya shi.
Ai shi continuity ban yake, wataƙila za ka iska kila a gwamnati ta fara gina wani abu wanda ke wani al'umma ta ƙare, saboda gwamnati ta bashi ta ce sai na to kaga wannan sai ake cewa ana wasting, ana ɓata kuɗin talakawa. Amma kuma ina ga kurakurai kuma ba za a bari a cika da kurakurai ba, Alhaji Nasu.
To koya ya masana ke kallon rashin ci gaba da ayyukan da gwamnati ta fara idan wata gwamnati ta karɓi mulki? Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo ya ta'allaka rashin bin doka ga aikin gwamnati da cewa shine akasari ke kawo faruwa haka.
Duk aikin da an ka shekara 8 ba a yi ba, sai ga cikin wata guda da buɗe sabbin ayyuka da yawo da zama inda mutum bai samu zama. To duk waɗannan abubuwa rashin yarda da hukuncin Ubangiji shi ka sa a saba ma dokoki. Kuma shi ka yasa ka ga da wani demokuraɗiyya da komi ci gaban ya buwaya.
Ko baya ga gwamnatin jihar Sokoto, an samu faruwar haka inda sabuwar gwamnati ke warware ayyukan da gwamnatin da ta gada ta aiwatar, kamar abin da ke faruwa yanzu haka a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
To madalla, a gaida Muhammad Nasir. Kafin mu je ga rahotonmu na musamman, kuɗin shakata da wannan faifai da ke bisa na'ura. Yanzu kuma sai rahotonmu na musamman kan yadda hukumomi a matakai daban-daban a Najeriya suka dukufa wajen faɗakar da al'umma domin kaucewa ambaliyar ruwa a ƙasar. A bana dai hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta ce ko a jihohin Neja da Kwara akwai ƙananan hukumomi 15 da ke cikin haɗarin gaske na yiwuwar samun ambaliyar ruwa. Mustapha Nasir Batsari, gare ka.
A yayin da damana ke ƙara kankama a ƙasashen Afirka ta Yamma, a Najeriya hukumomi daban-daban ne suka dukufa wajen wayar da kan jama'a domin kaucewa ambaliyar ruwa da ke haddasa asarar dukiya da ma rayukan jama'a a ƙasar. A bana dai hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta ce ko a jihohin Kwara da Niger akwai ƙananan hukumomi kimanin 15 da suke cikin haɗari mai girma game da wannan matsala ta ambaliyar ruwan. Hajiya Zainab Suleiman Sa'idu ita ce shugaban hukumar ta NEMA mai kula da jihohin Niger da Kwara. Ta ce a yanzu haka ma sun dukufa wajen faɗakar da al'umma akan wannan al'amari.
Wallahi muna ta shirye-shirye kuma muna ta tsara ko goben nan ma akwai shirin da za a yi a nan Bosso na faɗakar wa mutane da kai. Kasan gobe akwai kasuwa da sauran duk mutane za su kwararo. Muna nan mun gama shiri. To haka muke ta zuwa har abin nan tashoshin motoci ma muke bi. Ana ta dai gaya mutane ga abin da fa ake ganin zai iya faruwa, duk da cewa za a haɗa da roƙon Allah sai a ɗauki mataki. Hukumomi sun riga sun yi magana ga yadda zai kasance, amma dai wannan yana hannun Allah. To akwai kaman jihohi a local government dai kaman 15, bakwai a nan Niger, sannan a Kwara Akwai local government kamar guda shida haka, duka an riga an gaggaya musu. Ko gobe ma za mu je Kwara, duk dai akan wayannan abubuwan ne na ambaliya. Saboda gwamnatoci, mu abin da za mu iya yi kalilan ne. Gwamnatocin jihohi su ne abin ya fi rataya, haƙƙin ya fi rataya a wuyansu. Saboda mutanen su ne mutanen nan da na karkarar da na birni, su ne za su tabbatar cewa sun kafa dokoki ko kuma dokokin da already suke da su a ƙasa ba a karyawa, an yi amfani da su.
Hajiya Zainab dai tana jawabi ne a wani taron faɗakarwa game da ambaliyar ruwan da hukumar nan ta HYPPADEC ta shirya a Minna. Taron dai ya samu halartar sarakuna iyayen ƙasa da kuma wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi na jihohin Niger da Kwara, waɗanda suke fama da wannan matsala ta ambaliyar a duk shekara. Kwamarar Jibril Abdullahi Muregi shine shugaban ƙaramar hukumar Mokwa, ya ce ƙaramar hukumar tasa ita ce kan gaba wajen shan ukubar matsalar ambaliyar ruwan a sakamakon wasu madatsun ruwa da aka gina kusa da su.
Ƙaramar hukumar Mokwa ba wai yana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi da suke fuskantar wannan damuwa na ambaliyan ruwa ba, amma sai dai in ce shine na ɗaya ma na farko wanda wannan ambaliyan ruwa ya fi ɓanna a nan jihar Niger. Saboda haka ne kuma a kowane lokaci mukan yi magana da babban murya, kuma duk inda ake magana na ambaliyan ruwa za ka gan mu kan gaba-gaba. Ambaliyan ruwa, kamar inda bayanai na ya gabata ɗazu, mukan duba shi ta hanyoyi guda biyu: hanyoyin alada, wato kamin kafawan su dams kenan, da kuma bayan kafawan dam. Kamin a kafa dam, mutanenmu sukan san sanda wannan ambaliyar ruwa zai zo, lokacin da zai tsaya, sanda kuma zai koma. Sannan kuma suna iya gaya maka in ma zai zo da kifi, in ma ba zai zo da kifi ba, za su iya gaya maka. Amma tun lokacin da aka gina wayannan dams ɗin nan, gidajen ruwa kenan ko? Tun da aka gina su, yanzu mutanenmu sun kasa gane wani lokaci ambaliyan ruwa zai zo, wani tsawon lokaci zai tsaya, wani irin banna zai ma mutane, ba su iya ganewa kuma. Saboda aka ya sa mutanenmu yanzu a wani hali mawuyaci.
To Alhaji Yarima Suleiman kai gaman Borgu kuma shugaban karamar hukumar Borgu, wanda ya wakilci mai martaba sarkin Borgu a wannan taro, ya ce sun ji daɗin taron domin ko ba komai za su bayyana matsalolin da suke fuskanta game da matsalar ambaliyar ruwan.
Zuwa su nan gaskiya ya taimaka mana. Abubuwan da sun siya nan, yadda za a bi hanyoyi a gan ambaliyar ruwa na flood da ake cewa turanci bai dame mu ba, za su kai gida.
Idan aka duba, kai basarake ne, kana da sarauta, menene muhimmancin tsindama sarakuna cikin wannan taro a yau?
Ai sarakuna suna kusa da mutane su. Yau idan ba kai amfani da sarakuna na disseminate information ba, wallahi za ka faɗi. Siyasa ko a siyasa wanda neman sarakuna. In su ma mutane su magana, za su saurare su. Yasa zama sarakuna cikin wani al'amarin an yi daidai. Ba yi kuskure ba ko guda.
Kuna bakin madatsar ruwa na Kainji, kuma duk shekara in aka buɗe dam ɗin na Kainji, gonakin shinkafa da masara da sauransu ana yin asara. Yanzu me kuke yi na ganin an magance irin wannan matsala nan gaba?
To kaga abun ba yau ya fara ba, ko gaskiya ba. Na tabbata wasu sun faɗa na abubuwa da ya kamata mu yi, sai dai taimakon da muke nema in ya faru a taimaka mana. Don natural disaster ne, ba wanda isa ya sai da shi. Ba gaskiya ba, sai dai an ci ba dama wurin nan. Ba za mu ga Allah ya da zai kawo mana ruwa ba, amma wanda za mu iya mu yi kada ya safe mu, za mu yi, ba mu yi addu'a. Amma kuma in ya safe mu ya kwasa gonakin mu, kada a mu haka. A taimaka mana a warware awaye mu gan da kewa mun fito a cikin al'amarin nan. Kada yiwa ya kashe mu.
Hukumar kula da garuruwan da ke da tashoshin samar da lantarkin a Najeriya ta HYPPADEC ta ce manufarsu jama'a su fahimci baiwa kansu kariya daga ambaliyar, kamar yadda babban daraktan hukumar ta HYPPADEC a Najeriya, Alhaji Abubakar Sadiq Katikan Yawuri, ya yi ƙarin bayani.
Kuma su sarakuna da shugabannin ƙananan hukumomi da sun ka taho su koma da saƙonninmu.
Na buƙatar mu tashi tsaye maimakon mu alwalan tanatsu na ganin cewa mun kare kanmu daga ibtila ana za su iya zuwa su auku ta hanyar gyara magudanan ruwanmu, ta hanyar cushe wuraren da suka cushe a kwashe su, ta hanyar waɗanda ke zaune cikin inda suka san ruwa na rumewa su tashi su koma inda ruwa bai kai. To in Allah da muna sa ran in an yi haka zai taimaka, kuma irin matsalolin na rasa rayuka da ake samu zai rage ƙwarai da gaske.
Bayan wannan taro za ku bi su can ne ku tabbatar da kun yi abin da aka ce ko me za
Eh, ƙwarai da daman muna da offices a kowace karamar area wanda yake ya ƙunshi local government, local government. Sannan za mu bi sarakunan nan mu ga shin sun kira sanarwar da muka ce su yi ga al'ummominsu. Sannan muna sanarwa cikin rediyo na da ke kai kowane lungu-lungu da yaren mutanen domin ya kai gare su. Mun tabbata Allah da irin wannan hankali zai kai gare su. Wannan ƙari ne bisa ga wuraren da muke ƙoƙarin ginawa mu kuma ganin cewa ko da haka din ya faru, to akwai inda za a iya kai mutane su laɓe kafin ruwan ya wuce in Allah yadda. Ai duk wanda ke bibiya ga abin da ake gani ya san cewa akwai matsala tafi. A shi yasa muka ji daɗi yadda wasu gidajen rediyo na ƙasashen waje kamar VOA da suka ɗauki matakin taimakawa al'umma wurin jawo hankalinsu cewa wannan al'amari fa ba abin wasa da shi ba ne, kamata ya yi kada a bari a samu irin matsalolin da aka samu shekarun baya.
A damanar bara dai an tafka asarar dukiya mai ɗimbin yawa har ma da rayukan jama'a a sakamakon ambaliyar ruwan a jihohin Kogi, Niger da kuma jihar Kwara. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasiru Batsari da wannan rahoton na musamman. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Za mu soma labarin wasanninmu na ranar yau da jamhuriyar Nijar, inda ake mako na 20 na wasannin ƙwallon ƙafa na rukuni na farko ko Super League na wannan ƙasar. GS Tahoua ta sha kashi 0-1 a hannun AS Nigelec ta wutar lantarki, sai Espoir ta Zinder ta wajen Gwarzo ta Maradi 2-1. AS Fan ta birnin Yamai tawa AS Garde Nationale du Niger ta Yamai 1-0. AS Police ta birnin Yamai tawa Olympic Football Club ta Yamai 1-0. AS Douanes ta Yamai ta wa Akokana ta Arlit jihar Agadas 2-0. USGN ta birnin Yamai tawa Irana ta Agades 4-0. Sahel Sporting Club ta birnin Yamai tawa Liberté Football Club ta mai 1-0. Idan muka dubi teburin kakar bana ta Super League ta ƙwallon kafa ta jamhuriyar Nijar ta bana, ta farko ita ce AS Garde Nationale du Niger da maki 39, ta biyu AS Police ta 'yan sanda da maki 36, ta uku AS Douanes ta Custom da maki 34, ta huɗu Union Sportive de la Gendarmerie Nationale da maki 32, AS Fan ta sojoji tana ta biyar da maki 30, ta shidda Irana ta mahakar wurin uranium tana ta shidda da maki 27, ta bakwai AS Nigelec ta wutar lantarki da maki 27, ta takwas Liberté ta birnin Yamai da maki 25, ta tara Sahel Sporting Club ta birnin Yamai da maki 24, ta 10 Espoir ta Zinder da maki 22, ta 11 Olympic Football Club da maki 20, ta 12 GS Tahoua da maki 19, ta 13 Akokana ta Arlit da maki 16, ta 14 Jangwarzo ta Maradi da maki 12. A gobe ne idan Allahu ya kai mu za a karon ƙarshe na kofin UEFA League ta Turai tsakanin FCCB ta ƙasar Spain da AS Rome ta ƙasar Italiya. Club ɗin FCCB na Spain ita ce ƙungiya mafi ƙwarewa a wannan kwambalar ta kofin ƙwallon ƙafa ta UEFA ta Turai, kasancewa so shidda tana lashe wannan kofi, yayin da ta buga wasan ƙarshe so shidda kuma tana nasara har so shidda. A ɗaya hannu, a Budapest inda za a wannan karawar, za a goga tsakanin AS Rome ne ta Jose Mourinho da so biyar yana jagorancin ƙungiyoyin wasannin ƙwallon ƙafa a wasan ƙarshe na kofin Turai, kuma so biyar yana yin galaba a can baya. Ba a dai san macito ba sai miya ta ƙare. A wasannin ƙwallon kwando na NBA na ƙasar America, Boston ta sha kashi a daren jiya a hannun Miami da Da ci 84 da 103, inda Miami ta yi galaba a wasanni huɗu daga cikin bakwai da ƙungiyoyin suka kara, yayin da Boston ta yi nasara so uku. A wasan ƙarshe na playoff na kakar ƙwallon kwando ta basketball na wannan shekara ta 2023 da ƙasar America, Miami za ta kara da Denver tun ranar Alhamis mai zuwa idan Allah ya kai mu. A US Open na ƙwallon hannu na tennis na ƙasar Faransa na Roland Garros, Daniil Medvedev ya kai ƙasa a ɗazu-ɗazu nan a hannun ɗan ƙasar Brazil Thiago Seyboth da ya hankaɗe shi da ci 7-6, 6-7, 2-6, 6-3, 6-4. Tun da shekara ta 2000 da ganin an gwabce tun zagaye na farko ɗan wasa da ke sahun farko a ƙwarewar wasan ƙwallon tennis a US Open ta ƙasar Faransa. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako, yanzu kuma sai labarai a taƙaice.